Jama'a, kamar da kuka gani, za mu yi magana akan technical analysis da kuma waƴansu abubuwa da ya kamata ku sani a trading. So wannan da farko dai, in kuka kalla market ɗin, za ku ga market ɗin dai a nan wajen market ɗin na consolidating. Kamar yadda kuke gani, nan ta zo ta yi breaking kamar yadda kuke gani. So kafin ku fara analysis na kowane market, akwai abin da ake fara dubawa, shine za ku duba cewa yaya market ɗin take tafiya. Tana tafiya sideways ne, ko kuma sideways yana nufin tana ranging kenan, ko kuma tana tafiya uptrend ne, ko tana tafiya downtrend. So akwai hanya uku zuwa uku wanda market take tafiya, wanda nace tana tafiya sideways, uptrend da downtrend. So abu na farko da za ku yi, za ku fara duba market structure kenan, shine yanayin tafiyan kasuwar, whether tana uptrend ne in tana downtrend. So kamar yadda kuke gani a wannan wajen, market ɗin tana uptrend, ta tashi daga nan ta yi creating higher higher high, higher low, higher high, higher higher high. So like nan in kuka zo nan, za ku ga nan ta yi breaking, ta riga da ta dawo kamar yadda kuke gani. A nan da ta zo ta yi, bata yi tapping ɗin demand ɗinmu ba. So amma but da ta zo nan sai ta bada long bearish candle kamar yadda kuke gani. A nan wajen ta yi offering fair value gap. So kuma a nan sai ta dawo sai ta yi retesting ɗin fair value gap namu kamar yadda kuke gani. Wannan candle ɗin ya zo ya yi. So ga fair value gap ɗinmu, FVG namu, na zana wajen nan. So da kamar yadda kuke gani, ta dawo ta yi retesting na FVG ɗinmu, sai ya sa ma na shiga market ɗin a side ɗin kenan. So kamar yadda kuke gani, so bayan haka nan za ku ga ta yi retesting kuma ta je direction namu, ta je bearish kenan, ta je downtrend kamar yadda kuka. A nan kuma market ɗin bayan ta je ƙasa ta dawo ta koma sama a inda ta yi breaking ɗin high low, aka samu change of character kamar kuna ganin break of structure. So na an samu ta yi breaking up. So a nan kuma sai ma aka samu market ɗin ta yi pullback kamar yadda kuka gani, ta dawo bearish. Amma in kuka duba nan wajen, zan iya cewa akwai resistance, ko in ce akwai support, I mean, so demand. So kamar yadda kuka gani, nan ta dawo ƙasa ɗin nan, nan zan iya order point of interest namu kenan, POI. So na seta wannan kamar yadda kuke gani. So saboda market ɗin ta yi breaking ɗin high ɗin nan, yana cikin dalilin da ya sa kuma ta yi breaking wannan high ɗin, sai kuka ga a nan na samu na yi long ɗin market ɗin. Kamar yadda kuke gani, ta zo ta yi hitting TP nawa. So before everything, in kuka lura a wajen nan, za ku ga market ɗin ta koma uptrend. A nan wajen market ɗin uptrend take tafiya a nan side ɗin, but in kuka koma nan gefen, za ku ga tana tafiya ne a downtrend. So sai yasa aka ce don't trade against the market. Kar ka.